Ubansu bai musulunci ba, ba addini ba, ka ko duk sallar da duk abin da kai a duniya in baka san annabi aikin banza ka. To amma wallahi sai da bayin ke kyau, saboda yana da zuciya mai kyau. To iyayenmu a da suna iya riƙe ɗan wani, amma mu yanzu zaki matan mu ake yi. Sai a ce wai matan Hausawa, matan Hausa Fulani, ko bare bari, ko matan Ibra, ko matan Nufawa, ko matan Gana, ko matan Idoma, ko matan kaza ba sa riƙe ƴaƴa sai ƴaƴan da suke so a ransu. Don wata da ɗan a gidan ma gidan ubansa ne, ya kuma ta gado. Yana iya fin ki gado a gidan, amma sai ta hana shi alaƙa da ubansa. Sai Allah ya lalata ƴaƴanta gabaki ɗaya. Ɗaya daga cikin abin da ke cutar da mata kenan. Wasu ba sa ɗauka ƴaƴan kowa a mutanen arziki, ba sa ma kowa fatan alheri sai ƴaƴansu. Amma su da iyayenmu suna riƙe ƴaƴan wasu, ba sa iya bambancewa. Duk wanda ya zo ko bata aka ce ga yaro yayi, wallahi sai a ce a baya a kawo. To ne mana wannan shimfiɗan ne dan idan dai wa'azin nan ko na faɗo wasu kalmomi nake so mu faɗa don Allah ya yi aiki da su a sanya su. Matsayi ne kamar yadda na gaya mana babu kamar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Gida ba a yi gida irin nasa ba, ba a yi mata irin nasa ba, babu 'ya'ya irin nasa, babu littafi irin nasa, babu zamani irin nasa. Malamai suka ce shekara 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a Madina, tun ranar da Allah ya halicci duniya babu wanda ya san date din. Bi zuwa yau a tashi kiyama ba za a kuma wata shekaru a duniya ta tenuwa mai kyau irin wannan. Kwakwalwa ta yi aiki. Dan ba Yahudi mamakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce rigimar da ake fama da ita a Najeriya da wacce ake tsakanin Rasha da kaza, da matsalar America, da matsalar China, da matsalar India, da matsalar kaza ta duniya. In ji ba Yahudi ya ce yau da manzan Allah na raye, ya ce in aka zama mai shayi a kofi, idan aka zuba manzan Allah shayi a kofi, ƙaramin kofi ya nuna ba Yahuda, ya ce wallahi idan manzan Allah na riƙe da shayin kafin ya shanye, wallahi ya faɗi yadda za a magance wannan matsala, saboda ilimin da Allah ya bashi ba irin da kowa ba ne a duniya. Ya fi kowa ilimi. To sai Allah ya saukar da bayani zuwa ga yadda za a yi zama a gidan manzan Allah sallama. Sako Allah ya aiko mala'ika Jibrilu, ya turo shi zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da matan gidansa. Allah ya ce da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nisa annabi, ya ku matan manzon Allah sallama, kun faji bambanci. Ya nisa annabi, ya ku matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka fa Allah ya ambata. Yace lastunna ka ahadin minan nisa'i. Matsayinku da darajarku da girmanku, ya ce ba ɗaya kuke da sauran mata na duniya. Duk masallacin nan babu mai shakka da cewa zai iya hada, ba wacce take tunanin za ta iya hada kanta da darajarta da na Aisha, ko akwai? Wanda ya fi matan manzon Allah sallama fa ita ce kawai ya Annabi sallallahu alaihi wasallam na Fatima. Saboda tunda Allah ke halitta mace a duniya ba a taba mai kyan Fatima ba. Kun san Amir dan Amir ya ce kashi 70 na maza idan an haife su maza sun fi kama da babansu. A sun fi kama da mahaifiyarsu. Mata kashi 70 na mata sun fi kama da mahaifinsu. Mafi yawancin mata sun fi kama da mahaifinsu. Mafi yawancin maza sun fi kama da mahaifiyarsu. Wannan tsari ne na halittar Allah shi ke yi. Amma ana samu wani kuma ka kasa gane ma ya kama da baban ne ko ya kama da mama. Allah na hada duka biyu. Amma Fatima na Khadija ta haife ta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ana tsammani da yake baya da bayanin halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowa ya kai ka san Allah bai yi wani kamar manzon Allah ba. Ni ko kaga abin da bana so.
Hajiya, don Allah in tun da kun shigo kun ku zauna a waje ya wadatar.
Annabi sallallahu alaihi wasallama a tsarin halittarsa, a ƙwayar idanunsa da Allah ya yi, wallahi ba a taɓa wani mutum mai kyau irinsa. Annabi Yusuf an ba shi rabin kyan duniya ne, shi manzon Allah kusa aka ba shi. Inda zai zo tsaya kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kun gane cewa Annabi Yusuf ba mai kyau ba ne a wajen Annabi. Ummu Mu'abbadin tace ya zo gidana da rana, ana garjin zafin rana a Makka. Ana garjin zafin rana a Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da Abubakar sai ya tambaye ta, ya ce akwai akuya a gidan nan ko tinkiya matsa nonon ta, zafin rana ya ishe ni, ina son sha. Sai ta ruɗe, jikinta duk rawa yake. Ta ce yau ga alherin duniya ya zo gidana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har da lahira. Ta ce ya manzon Allah, duk dabbobin nan sun fita. Wallahi wata tinkiya ce kawai take fama da rashin lafiya, tana ta yin zawo, ya manzon Allah ba za ta iya, babu nonon da za ta matsa.
Yace tana ina? Tace ga ta a turke. Yace nuna mun ita. Tace da manzon Allah ga ta. Manzon Allah ya zo sai tinta, ya shafa bayanta. Ana sai ce wallahi ba a yi sakan kaɗan ba sai gashi ta cika har da hantsarta ta tara nonon saboda matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kawo mun ƙwariya. Aka kawo mashi irin kujeran nan da ake zama. Manzon Allah ya zauna. Tace ya ja tufafin hannunsa haka ya matsa tinkiyar nonon tinkiyar nan. Tace na rantse muku da Allah, inji Ummu Mu'abbadin, tace duk bayanin da zan maka akan abin da Allah ya halitta jikin Annabi kuma baka gani ba za ka iya ganewa. To ba wanda za ka gani shi a duniya da ka ga Fatima ba sai ka tambaya ba, kai ka sanar da Fatima Annabi ne ya haife da haƙorinta, hatta wushiriyar da Allah ya manzo Allah sama sai da ya mata irin tashi, ya tsin kafa ta irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tsin hannunta irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, lebanta irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙwaya idanunta irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka in ta fara'a da ka gani sai ka kamar ka ga Annabi. To amma a gidansu Allah ya ce a gaya musu lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ku matan Annabi ba matsayin ku ɗaya da sauran mata ba. Idan to kai tuna idan kuka ji tsoron Allah ku gane matsayin da Allah ya muku. Allah ya ce fala taqza annabi qawl. Kada ku rinka lewa da kalmomin kuna daga murya a wurin da bai kamata kuna magana da ita. Kuna yauki maganar zaki gaya mahaifinki ai magana ce ta ilimi. Kin san mahaifinki ba mijinki ba ne, mijinki abokin wasan ki. Duk mara yanzu za ta iya kama gemun nan, za ta iya cire mai hula ta duke shi, amma kin ga zaki kama mahaifinki ne da zaki mai dukan wasa ne? Ba a yin wannan. Za ku iya wasan ku da baba baba wasa. Yadda manzo Allah sallama yake ba Fatima ya je gidanta na aure. Ran da ya dawo da tafiya ce bari in gidan Fatima. Ta rude ta shiga ta fita tana tsalle ta rubun baba. Ta ce ga baba na ya zo gida ne. Fatima ta ya manzo Allah sallama. To Allah ce a gaya musu wannan. Fala takaza annabi qawli, kada ku rinka yauki da magana. In zaki magana da mijinki san mijinki ne. In zaki magana da kanin mijinki san kanin mijinki ne. In dan nefa ya zo gidanku zai ba da tikiti ki san ya kawo takarda ne, ba irin magana zaki masa. Idan mai sai da ruwa ya zo ki san irin magana zaki masa. Wannan shine abin da ake koyar da matan duniya su koyi da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ce fa yadama allazi fi qalbihi marad. Wanda ke da cuta a zuciyarsa sai ya sha'awa ku, domin matan manyan gida ne. Kin yi wanka kin yi ado, wani fasiki ya zo yi magana sai ya ji kuma yana son. To duk mutumin da kika sa kuma ya zo so mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, kin ga zaki sa sunan ki ya koma cikin face list kenan na wutar jahannam, zaki ja mai bala'i. Kamar mutumin da ke neman matan aure ko matan auren take neman maza a waje, to azaba ta aran tashin alkiyama daban ce ba irin ta sauran mazinata ba. Wallahi wanda karo ne. Fa yadda ma allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. In za ku yi ma mutane magana, Allah ya ce da mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ku yi musu magana irin wacce shari'a ta sani. Kin ga baba ya dawo, sanda zuwa baba, kai wallahi baba ka sha gajiya baba. Ai baba sai nace maka ka fita wallahi baba, kai ma da yake dai baba ana ranan nan. Yana iya wannan duk magana kice da baba ya saka miki fuska kuna wannan wasan na soyayya. Na ƙauna ce ta uwa da ɗa, ta uba da ɗa. Amma mijinki ya dawo kina iya ce shi Ilyas, ki kara mai yar kamar biyar ma. Eh wallahi. Ko ya take da ce maka? Ili ko? Ili guy. To ba abin da ba ta faɗe mishi ai. Shi dai ya gaya min wannan magana da kansa. Kuma dama na ƙi faɗi ne ce sai na tona asirin nan na zo. Wallahi mala, ka zo makarantar nan nake karantar da su shekarar shekaru, mutane ne masu mutunci, sun ba wata yarinya mai masifar iya girki, ga yanga, ga daura dan kwali, ga wulakanci, ga mutane, ba wulakanci a cikin.
Akramaka Allah.
To ni kun ga abin da ke so nuna muku, sai Allah ya ce wa qulna qawlan ma'ruf. Sai Allah ya gaya mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a gidajenku na aure. Wala tabarrajna tabarrujal jahili fi kula, kada ku rinka fita irin waɗannan da woman leader take kina musulunci kuma kina mata aure, kina zuwa ƴan siyasa suna jefa ki sama suna daga an zaɓe. Wallahi mala dai wani yaro da gaishe ya fage da kuka, yace kuka me kake haka ne? Wai ashe ko shi ƴan siyasa ce. Wallahi malam, mahaifiyar shi ƴan siyasa ce. An ci zaɓe ne, wannan zaɓen da ake yi kawai su kuma yaran anguwa kawai 'yan siyasa kawai suka ɗauko mahaifiyar suke ta jefa ta sama. Kuma irin matan ne masu irin duma hada mai ɗoye wannan matan. Wallahi tallahi malam. Malam wannan ai masifa ce. Malam Iliya kaga dole ya kuka.
Gaskiya ne.
Shi mijinta dama yana daga cikin wanda manzo Allah sallama ya riga ya ja musu layi.
Duk wanda bai kishi iyalinsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja mai layi ya ce ba zai shiga aljanna. To yanzu wata da Allah ya ce wala tabarruj tabarruj jahiliyyati ula, ko ku fita irin fitar nan ta jahilan farko. A da ni dai abin da taso na ga iyayenmu, ka san duk turmin zani yaji shida ne a ciki. Za su yi zani guda biyu, ka gane ko? Su yi dan kwali, su yi riga Buba, ta sake musu ko babu hijabi in suka yafa shi zanin za a gansu cikin mutunci. To yanzu komai girman budurwa, gansu mai budurwa, rabin atamfa suke ɗinkawa. Akwai tururi ɗan wuta wanda sai ya kama kwankwasanta, ya kama haka ta ya gwada ya gani wannan. Haka suke musu. Allah ya ce ku daina irin wannan fitar. Akwai fitar da zaki a gidan mijinki ki yi ta gaban ƴaƴanki, ba ki da matsala. Amma mace za ta fita wajen aiki sai ta yi wanka malam, za ta wajen aiki ko za ta tafi asibiti. Akwai matar da kullum kwanan duniya sai ta je kasuwa. Kullum kuri take ko keke na bin bata fita yawo a Zariya ba. Bambanci ya ni ko wallahi malam na yi wayo. Na yi wayo na tadda iyayenmu gaisuwa in ba ta zama dole ba sa iya fita wani lokaci sai an yi magarba, wai duhu duhu suna jin kunya kada ba za su gansu. To yanzu ya ake ciki? Wallahi malam, ina faɗa ina siyayya, wasu mun magana ni ba san da ni ake ba. Budurwa ce bakan su mai budurwa, sai na ina ja riga, na sa babban riga, sai na ga sannan malam na ce assalamu alaikum. An sa 24 hours, an sa eye shadow, wasu ma har da eyelashes, an sa foundation, an sa POP powder, an zo an sa gazal, an ego abin nan. Kuma wani lokaci sai su riƙe wata mummunan ɗabi'a su sanya cingam a baki. Suna cin cingam ɗin suna wani ɗas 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 da shi wallahi. Ko baka taɓa gani suna yi ba? Na san kai a gida ake maka wannan. Eh, sun yi irin kunshin nan wanda ake ɗan design ɗin nan. Ka san mata take wa mijinta irin wannan kunshin, gaskiya za ta shiga aljanna da wuri fa. Allah shi gafa na kai maka kwanaki kamar ka sai shi saje miki. Dab da sallah ne aka sake ko? Kwarai da gaske. A jin daga malam na sayan sallah da mutum da za a yi kuma ke. Allah ya muku albarka. To Allah ya ce kada ku rinka fita irin ta jahilan farko. Ko sai ta shiga cikin keke napep. A matsayin kina da miji, kina da ƴaƴa. Yanzu ki kare mutuncin ki. Malam Tudun Wada zani. Kina iya samun ɗan keke napep mara mutunci sai ya miki kallo biyu tsaf. Sai ya ce ₦150 ne. Sai ce a malam ka taimaka min ₦100 ne ke biya. Ba an gama magana ba? Ce tab ka ji ɗan rainin wayo, ₦150, wallahi 50 50 muke biya. Ka ga dole a ja magana. Ka shiga keke napep ɗin suna fita ƙofar doka ce mishi tab kana jin zafin ranar nan kuwa? Mijin mata wallahi wasu matan haka su. To kin ji ma wata tace haka muke yi ko? Wata tace haka muke yi? Ai haka ya kama wata haka tace a mamanmu. Allah ya taimaki mamanmu. Wasu haka suke yi. Ta ga mai sarka ko mai dan kunne, nawa wannan dan kunnen? Zai ce da ita 500 ne. Ta san dan kunnen nan 300 ne. Shi kuma dole sai ya faɗa. Sai a kama ta rinka wallahi wasu abin da suke bashi da kyau wallahi. Shirme ne. Ko ta tafi aiki wajen ga malaman makaranta ko malaman asibiti, zai samu wani ɗan iska a wajen aikinsu, ko hidimarsa ya kalle ta, ko ya kalle ta ya ce a ta wallahi hajja wani irin na ga irin wani shayi kina kaga matsiyaci sai ka ci kike sai mata mai mata wani ce ba, ko kuma ita saboda rashin kamun kai kawai ta kalli mijin wata ce kai amma wallahi rigar nan ta yi bala'in maka kyau, to ita mishi to ke ki dinka mijin ki mana. Mama ko ba da haka ke a rayuwa ba. To ku daina fita irin fitar jahilan farko. Da jahilan farko na mata sai sun sa wata sarƙa a ƙafarsu mai kacau kacau, dai da suka yi tafiya in ba a gansu ba za a ji su. Yanzu ko jahilan yanzu sai su fesa turare wanda manzon Allah ya hana. Ta sa 24 hours ɗin nan, wannan jan abin da ake sawa ɗin nan 24 hours. Mala ya ƙasar shi ko ba fa jan baki ba ne shi baya fita sosai. Eh, baya fita a kara baka ba. Amma bari mu fita zan ga maka wani abu gaba da shi. Wala tabarjin tabarjin jahilati kula wa aqimna salata, ku tsai da sallah. Wasu matan da yawa ba sa sallah, ba sa umarta ƴaƴansu da yin sallah. Wa atina zakata, ku ba da zakka. Wannan magana fa a gidan Annabi Muhammadu ake yin ta dan mu koya. In ka wuce gidan Annabi ina zaka je ka ɗauko karatu? Eh, gidan sarki zaka je ka ɗauko karatu? Gidan shugaban kasa zaka je ka ɗauko karatu? Gidan manzon Allah sallama shine gidan da babu irinsa.
Allah ya ce wa aqimna salata, ku da sallah. Ku fa duba abin da Allah ya wada kafin mu karasa ayan. Yace ka gaya ma ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Ku zanto masu yawan ruku'i da sujuda. Wa abudu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku, la'allakum tuflihun. Za ku samu kyakkyawar rabo. Za a ba ku aljanna. Wallahi mace mai yawan sallah, ni na ga wasu mata da suke birge ni. Sun zo gidana sun kwana biyu, amma duk gari ya waye da rana ta fito ta daga sai su kama sallar walha. Sai na tuna da ɗaya matar na santa tun ina ƙarami, haka take bata fasa walhan nan ba. Shekarar shekaru darajar suna daban ne. Akwai matan da suke tashi sallar dare, za ga ƴaƴansu ma ba irin sauran ba ne. Ta yi azumin Litinin, ta yi azumin Alhamis, amma idan mijinta ya amince. Dan za ce da shi tab, wallahi sai na yi azumin, sai dai in ba za in kai kake karɓa ba da ladar, to ba za ki samu lada ba. In ya ce kai ki sai ki haƙura. Allah ya ce ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Wata yarinya ma da ana ce mata Asma'u, Allah ya mata rahama. Ita kadai uban ya haifa, ita kadai uwa ta haifa. Kullum iyaye suna addu'a Asma'u da ta yi musu aiki, ta share gida kafin uwa ta tashi, ta zuba musu ruwa, ta wanke kaza, ta kai ma uban abinci. Sai uban ya kalle ta ce Asma'u, ina roƙa miki Allah ya baki miji na gari. Sai uwa ta in ta sallah ta sallah, uwa sai ce ya Allah, in ka tashi ba Asma'u miji, Allah ka ba ta miji ta share mata hawaye. Duk gatan mace ba ta samu wani miji ba, wallahi ta shiga cikin bala'i. Haka namiji komai ƙarfin halinsa, komai ƙarfin arzikinsa, billahi ladhi da ka aure wata mata kuma ka koma sambisa da zama saboda bala'i. A na ga wata mata ba take duka mijinta ba a anguwar da nake zama, duka mijin take yi. Dama ta bi shi girma, ta bi shi ƙarfi, ga masifar cin abinci. Ita kadai mana, ha to ai dama mata sun fi mutum abinci. Kai me kace mun amarya ka kace su tare kake cin abinci a ranar? A ai mana Iliya dama ya san abin da ya gayyato. To Asma'u sai Allah ya kawo mata miji na gari. Da za a daura auren sai baban ya ce da shi ango ya zo ya gaida baban. Ka san alamar mutumin kirki shine mai mutunta surukansa. Duk mutumin zaka yana masa surukan shi kallon banza, wallahi ba mutumin arziki ba ne. Har a zauna da shi riƙa cewa kai dan larabe da shi a ce ga surukin ka ya fito daga masallaci ya kau da kai, wallahi mutumin banza ne. Ni ko abota muke da shi na yanke hulɗa da shi kenan, tsoron shi nake ji wallahi. Dan duk wanda zai rena surukinsa to ni ma ba zai riƙe mun amana ba. Ya ɗauki aya baka. Shi yasa dan aljanna mutumin kirki shi ke mutunta mace. Mace ba abin wulaƙanta ba ce. Ka san akwai mijin hajiya, akwai mijin kantace, akwai mijin ma sai ta ce ko ba haka ba ne malam. A kai ba raba girki kuke a gida ba? Duk hanyar lada ce. Tunda Allah ya halicci wani mutum a duniya ba mai matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko akwai? Ba wanda ya fi shi yawan ayyuka na commitment dan yana cikin aiki. Allah zai turo mai malaika Jibril ga sako zuwa ga duniya baki ɗaya. Kuma wallahi sai manzo Allah ya fita daga hayyacinsa saboda zafin saƙon Allah, ana sanya da Allah yana ajiyewa saƙon a cikin zuciyarsa ne. Amma manzo Allah sallama yana taya matansa shara, yana taya su wanke wanke, yana taya su gyara a gida, yana taya Aisha zo mi wasa ki kama ni. In ta bi manzo Allah sama nan da nan manzo Allah ya bi ta ba ta kamuwa. Amma ana kwana da tayi saboda ka san mata cin abinci wata ranar Aisha, ka san manzo Allah to ƙarshen kiwo kenan. A baka mace malam ka ga mace malam ta koma ta yi gudan katuwa yanzu sakwatawa. Kisa na ce baba inda za ku bani yan da nake nema. Haba malam za ta share ki amma an ta je maka. Ina so nuna muku wannan maganar. Asma'u sai baban yara baban ya ce da sirikin ana ɗaura aure ka zo da motoci biyar, ni zan ba da nawa guda uku gudunmawa a kai ta saboda kuna da nisa, hanyar ba ta da kyau ga kuma hanya da nisa. Wallahi da azahar ne Asma'u tana jin an kira sallah an ɗaura aurenta, gida ana ta biki, sai ta shiga bayi tana alwala. Sai kanwa mahaifiyar ta shigo, ina amarya take? Kada baban ku ya zo ya kama mana faɗa, ki sauri ki shirya, ke ce zaki bata mana lokaci. Sai daga kai ce da ita inna, ta ce na'am. Ta ce ku yi haƙuri, duk bikin nan gata kuke mun saboda ni kuke zo bikin nan. Ina jin kunyar da zan tsaya gaban Allah, take ga annan mahaifiyar a ce saboda bikina ban yi sallah azhar ban yi la'asar ba. Ku taimaka mu zan hada azhar da la'asar ne saboda na san ba za mu shiga can garin ba sai isha'i ta yi. Mu za ki gaya masalla, ka san saba da irin wannan. Tun kafin a haife ki muke sallah. Sai mahaifiyar ta zo ce to dan Allah ki sauri ki sallah.
Uwa tana bakin cikin rabuwa da yarinyar, kuma tana farin cikin samun yarinyar ta samu aure. Wallahi yarinyar ta da sallah. Ka fa duba mana bikinta ne fa. Yanzu wata ba fa bikinta ba ne, amma ran Talata akwai Hausawa ne, ran Laraba akwai Fulani ne, ran Alhamis akwai Ƙawayawa ne, ranar Juma'a akwai bikin dan ba sa yin walima. Dan Asabar a daura aure, a je a yi waɗannan abubuwan. Wallahi in suka yi wannan abin nan din da suke yi na kwalliyar nan, ba sa yin alwala kada fata musu haka suke. Shi yasa in suka yi mutu sai su mutu kawai ba sallah tare da su. Wata fa ba ma bikinta ba ne, ba fa bikin kanwarta ba ne, ba na uwarta ba ne, a'a, makociyar kanwar kawai kishiyar wacce suka taɓa yin makaranta da ita ce ta yaya. Eh, ta gayyato ta ce zo su. Wallahi mama wasu idan suna yin sallah, idan ana yin biki ba su sallah. Amma yarinyar da ta da sallah, ta raka a farko, ta ta biyu, ta ta uku, ta tafi sujuda tana sallah, ashe ajalinta ya zo. Wallahi an ji ta shuru ana mata fada, ashe ta rasu. To ko an daura auren ko ba a daura auren ba, ko an tafi da ita ko ba a tafi da ita ba, Allah ba zai kara mata da kwana ɗaya ba. Don Allah ya ce kitaban mu'ajjala, ya aje mu kowane littafi, akwai littafin da Allah ya rubuta mu kowa ajalinsa. Kawai ni shaida da nake ma Asma'u muhallin shahid a nan shine in aka tashi kiyama Asma'u za a fita, za a shiga da ita aljanna ta ƙofar masallaci. Aure bai hana ta yin sallah ba. Shi sa Allah ya ga mata Annabi sallallahu alaihi wasallam wa aqimna salata wa atina zakata. Wani mutum fa matarsa ya ce zan fita, mun kwana babu abinci. Sun tashi babu abinci, ce yaran da nake ji, ya ce ga abin da ya rage mun a hannuna. Kaza ne, dan Allah ki siyo ai hikima yaran da su ci abinci da safen. Wallahi har aka yi azahar bai samu kuɗi ba, bai samu abinci ba. Gashi Allah ya hana shi roƙo. Ka san akwai as-sa'il wal mahrum wanda Allah ya ce ka ba su kyauta. Wani ba zai iya tambaya ba wallahi. Shi bai iya roƙo ba. Ya fita yana neman aiki har la'asar ta yi bai samu abinci ba. Har magariba ta yi bai samu abinci ba. Kuma in ya tuna sai ya fashe da kuka, ana sallar magariba yana kuka. Ya ce Allah baƙi na kake ba, Allah so na kake yi. Allah ka fi ni sanin hikimar nan, amma Allah ina tausayin yayana da ƙananan yara har biyar, Allah babu abinci. Allah ka bani hanyar da zan samu abinci. Sai ya tunani, sai zuciya ta gaya mashi. Ana idan da sallar isha'i sai ya ce to ai ba mamaki, na san mata ta mutum mai kirki ce, abin da ya faɗa a zuciya shi kenan. Wataƙila ta ga na daɗe, ta nemi wani abu ta yi ma yaran nan hikima. Da ya zo gida sai ta da yaran da suka kwanta suna bacci. Sai ce da ita an samu wani abu, ta ce wallahi ruwa ta ba su suna sha, har yanzu babu komai. Ta ce sun yi bacci tun kafin magariba, ya ce ba su yi magariba ba, ce ba su isha'i ba, ce ya ce a ki tashe su. Ta ce mai gida idan na tashi yaran nan kuka za su sa babu abinci. Ka fita tun safe baka samu abinci ba, ga dare ya yanzu kuma suna baccin da za su iya kaiwa asubahi. Mai gida mu bari kada su sallah, ya ce manzo Allah sai ya umarce mu da mu koyar da yaran mu sallah. In suka yi sallah nan Allah zai iya ba mu abinci saboda sallar su. Wallahi ba mai gaddama bace, ka san mace mai mutunci ba ta gaddama da miji. Sai ta shi yaran nan suka yi sallah. Karamin yana sallah yana kuka, kuma an koya ma yaran addu'a. Yaran suna idan da sallah, wallahi sai suka je sallama ƙofar gida, sai ya ce bari ya je, yana zuwa sai ya tadda wani hamshakin mai kuɗi a unguwarsu. Ya taho da kuloli na abinci akushi ne a lokacin, amma shine kuloli manya-manyan abinci. Ya ɗauko abinci kula har guda bakwai, ɗaya abinci, ɗaya miya, ɗaya farfesu, ɗaya soyayyen nama, ɗaya madara, ɗaya kaza, ɗaya kaza. Sai yara suka shigo da suka ce babanmu ne ya ce mu kawo maka. Sai suka ce ina baban naku? Suka ce yana ƙofar gida. Sai ya ce mu je, ya gaise gaise, ranka take kai ne? Ya ce eh. Ya ce ɗazu na ganka a masallaci kayan sallah ka wuce, ina son mu gaisa. Ya ce wasu baƙi zai yi, babban minista ne a ƙasarsu. Ya ce to baƙin sai suka aiko suka ce ba za su samu zuwa ba. Ni kuma na gama abinci, an gama raba abinci, kowa ya kwanta, kuma gashi isha'i ta yi, sai na samu saƙon ba za su samu zuwa ba. Sai na ga gwanda in nemi abincin nan, na roƙi Allah, na ce Allah kada ka tsaye da ni sai gidan da aka fi buƙata abincin nan. Ya ce to na zo sai tun ƙofar gidan nan naka sai na ji ba na son tafiya. Sai na ce da yara su sallama su kai abincin nan. Saboda haka da kulolin abincin da abincin, hasali ma ga wasu kuɗi nan ba su da yawa, ba su wuce 250,000 ba, ka ɗan riƙe a hannun. Wallahi da ya shiga sai ya samu matarsa. Sai ya ce mata gashi Allah ya kawo mana abinci. Ce Allah bai ce Allah ne ya kawo mana abinci. In Allah na sai ya kawo maka abu sai ya fitar da shi ko da hannun muke kai. Wallahi suka ci abinci, kulolin nan ba ta da kuɗin za ta iya siyan su. Ta aje su, Allah ya rufa masa asiri dalilin sallah. Ku dinga koya ma 'ya'yanku sallah. Magarba ta yi 'ya'yanku suna waje. Dan kira na Asabar Lahadi ya tafi kallon ƙwallo ba su kuyi.
In ya dawo ki ce ga abinci ya kasu ci, wai an ci Manchester. Akwai ayansu da suke haka. Ko ki ga yarinya ta fashe da kuka, wai tana kallon ya sunan fina-finan da ake a arewa ta tafi, ni ka san mutum kallon su ba. Inda na zo nan dan gana kallo har na dalle da an sai in wuce, ni ma ba gani nake. Allah ya kiyaye. Wallahi muna cikin wannan yanayi. Allah ya ce wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu, ku da'a ga Allah, ku da'a ga manzon Allah. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlul bait. Abinda Allah ke nufi da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama dan ya kauda duk wata kazanta tare da su. Wa yudahirakum tadhira, tsarkake ku tsarkake da duk wanda ya zage shi, duk wanda ya zage ku inji Allah ya ce sai na tsine masa albarka. Ba wanda zai buɗe baki ya zagi matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi sai Allah ya dora mai tallan wahala. Qur'ani ya faɗa. Saboda haka iyaye na mata, mu ɗauki darasi a cikin waɗannan abubuwa. Kun ga wannan darasin da na gaya muku, ai matan ya mori mata. Wani sai ya samu matsala mata take ƙara mai matsala. Wani sai mata tana cikin matsala, don yanzu wata mata ta yi mun wata tambaya. Sun ma tambayoyi iri-iri kullum ne. Wata ta kira tana gaya mu mijinta ya raki kuɗinta sai ta gama adashi kaf ya karɓa kuɗin bai dawo da shi ba. Na ce ba dai aure ya ƙara ba, ko ta ce a ba aure ya ƙara ba malam. A to wani na iya saboda shi mugu ne. Da aure ya ƙara sai in ce to yanzu sai mu zo a san yadda za a karɓo kuɗin ki da ƙarfin tsiya. A gaskiya ne mana. Kaji ta ce wallahi, ta ce kai iya? To akwai mazan da suke mugaye. Wani namijin bai san man shafawa ba, kuɗin makarantar islamiyya ma wallahi sai dai matar ta nemo. Kayan sallah ita za ta nemo musu kuɗi. Abu kaza, mu koya ma 'ya'yanmu sana'a tun suna ƙanana. Kun ga wannan bokon da ake yi ya zama wajibi a yi shi a yanzu saboda shine jihadin zamani. Amma billahi azim, in kika ce sai kin tsaya wai ke kina tunanin wane ya zama darakta, wane ya Allah shi ke azurta bawa. Allah shi ke azurta bawa. Ku koya ma 'yanku sana'a su dogara da kansu. Malam, an taɓa tura na gari tafsiri. Yaro dan shekara 11 ko 12. Ana za gobe za rufe tafsiri a jihar Bauchi fa. Sai yaron ya zo. Yan agaji sun hana shi gani. Ka san ina agajin ku to lokacin aka ba su kada ka zo a ga malam. Sai yaron ya zo yana kuka kuwa dan ransa ya baci. Ya ce malam mun gaisa, ya ce dan Allah na zo da mahaifiyata ne. Ta bani umarni dan Allah ka ba yan agaji dama su zo ta gaishe ka. Dama duk lokacin da muka zo mu gaisa a wajen karatu yana ƙoƙari ya kutso, wata ran mu gaisa, wata ran su shi. Da mahaifiyar ta zo sai muka gaisa, ta ce kaga wannan, ta ce dan auta na ne. Ta ce Allah ya jefa mishi sarka, yaron yana son addini. Ta ce addu'a nake so malam kai masa, Ubangiji Allah ya ma yaron nan albarka. Wallahi malam da baka labarin yaron akwai ban tausayi. Ta ce su biyu ne na haifa, amma shi halinsa daban, tagwaye ne Hassan da Husaini. Ta ce yana yin asusu, yana zaman shagon babansu, kuma babansu yana masa adalci. Duk ma bayan bayan sallar juma'a zai irga naira 100 kaza ya ba su kuɗin aikinsu. San saboda kada su taɓa kuma su gane cewar su fara tattali. Ta ce sai ya cire kaza, ya ce man ɗauki kaza kuma in sa mai kaza a asusu. Ta ce ran da ya je masallaci ya ji ana neman taimakon gudunmawar tafsiri. Ta ce wallahi na ɗauka ya ga wata takalmi ne ko wani yadi, sai ya zo ya matsa masa ya tafasa asusun. Sai ya riga 12,000 a cikin 20,000 da ya haɗa. Ta ce sai ya ce min ni riƙe 8,000 ya fi mu, amma 12,000 zai kawo masallaci ne a sa a cikin kwamitin tafsiri. Yanzu wannan yaron Allah ya mai arziki ya zama ɗan majalisa, ko ya zama gwamna, ko ya zama sanata, ko ya zama shugaban ƙasa, ko ya zama hamshakin ɗan kasuwa. Wallahi za a ji daɗinsa. Ba ɗan iska aka yi ba. Ta ce yanzu hankalinsa ya tashi saboda zuwa tafsir na safe da dare baya iya tara kuɗi. Yanzu dan abin da ya tara shi ne ya siyo maka omo, ya ce zai kawo maka, dan Allah ku da shi gida. Idan ban karɓa ba yaron ya zazzaɓi. Kuma gashi ina tausaya masa. Na karɓa na ce to ni ma zan miki kyauta. Ina ga muku haka ne dan duk wanda ya yi abu mai kyau shi ma ya masa abu mai kyau. To yaron suna tare da ƙaninsa. Sai da yaron ya haɗa, yana shekara 12 ne ya haɗa wajen izifi 50 a haɗa. Amma Hassan ɗinsa kuma kowa da irin halittarsu. Kuma Hassan ɗinsa Allah ya mai haƙuri fiye da shi. Shi kuma nauyin hada kullum ya dawo gida duk abin da aka koya ko aboko ne sai ya zauna da shi da Hassan ɗinsa. Ya koya masa, ya koya masa, ya koya masa. Wallahi da nan sai Allah ya ba shi rashin lafiya. Ko daɗewa ba ya ba. Ni ya gidansa na ta ko shiri ma ban yi ba saboda baban da ya kira ni yana kuka. Ya ce min mutumin ka fa ya rasu. Kun san Allah bai cika barin mutane kirki ba. Sai aboku da yan iska kawai su addabe ku a ƙasa.
To daidai da lokacin da malam mun je wani taro a Kazaure, ba ƙarshen jihar Kano, can kusa da Daura. Ka san da Kazaure sai Daura ko? Ƙarshen Jigawa ce ita, amma da Kazaure sai Daura. Wallahi mun je Kazaure ake ban labari. Mutum yake ban labari, wani malami a Kano, duk kun san shi. Ya ce mun wani yaro ɗan shekara 12. Kuna jin bambancin ko? Kun ga wata ɗan shekara 12, kun ji alherin da ya ko? Ya ce ya je kasuwa Kantin Kwari ta Kano. Yaron yana son ya sata. Saboda iyayen in yaro ya fita tun da safe ba sa tambaya ina yaro ya tafi. Ita kuma duniya aji aji gare ta makarantar. Ba ajin da ba ta da shi. Lannan na ga wani ana birin wataƙila ka gani a social media. Dan shekara 11 ne, shi informer ne nake da nafas. Wallahi yaro ne. Informer ne da nafas, ga uwarsa, ga ubansa, ga yayyansa, ga danginsa, ga kakanninsa. Amma tun da ya gano suke da nafas ɗin, suka gane yaron, suka gane bai ya ji, sai suke amfani da shi riƙa gaya musu wane yana bin gidaje, yana gaya musu wane ya dawo gida lokaci kaza yake zuwa gida, ya shiga da abu kaza, yana da kalar kaya kaza, ya koma su gama su ba shi 20,000, ya ba uwar 10,000. A nan masallacinmu na nan Ƙofar Doka inda muke, mun taɓa kama wani yaro ana bacci da zafi irin wannan, an sa wayoyi aka kama yaro kun kusa da anguwan da yake, ya saci waya wani, waya irin wannan. Da aka yi shi wannan police station, to ba za a iya riƙe shi ba, dole sai dai aka shi gidan horon yara. Da aka tura 'yan sanda ta tafi da shi har gidansu, a ɗakin mahaifiyarsa aka samu waya guda 20, a ɗakin ko yake koyar. In an magana za ta ce an sa wa ɗanta idanu, ko ba haka suke yi ba? Dole ne in kina son ki farin ciki, wallahi in kina son ki farin ciki, sai ki ma ɗanki tarbiyya da kyau. To wancan yaron na gaya maka, yana kallon wani mutum a kasuwar Kantin Kwari, ya zo ya ɗauko hayar kura da lasifika yanzu da ake tallar ita. Ya karɓi atamfa da leshi da shadda da ɓoye, ya loda, ya shiga cikin anguwar Fage, tana kusa da Kantin Kwari. Layi layi yana talla. Wallahi yaron ya sha wani layi ya riga shi ya je ɓoye a wani zaure. Sai da mutumin ya wuce ya ce matan gidan nan sun ce ka ba su atamfofi huɗu, shadda huɗu manya manya. Ya karɓo su ya je zaure ya zazzage bola a zauren. Ya sa kayan a leda, ya sa kayan a ƙasa, ya zuba bola mara nauyi, ya ɗauki kayan ya ce zai zuba da bola ya dawo, har yau ba su haɗu ba. Sai da ya gaji ya sallama gidan, aka tadda bola a zaure. Matan gidan suka ce, yana zaune wata mata ta dawo daga aiki, malama asibiti. Suka ce wallahi ba wani yaro da ya zo nan, kawai ya cuce ka. To yanzu wannan aka yi rashin sa'a, sai aka yi mai takardar sakandare, sai ya zama ɗan majalisa, ya kake tsammanin a miƙa mai kuɗin gaba? Wallahi malam, duk waɗannan abubuwan ana samu su. To shi yasa Ahmad Shauki Amiru Shu'ara ya ce duk kalmar da ka ji yaro na furtawa a duniya wajen uwarsa ya koya. Idan yaro ya zama mutumin arziki ko ɗabi'a iyaye, shi yasa ake tsotsan nono yake tasiri. Don girman Allah mu sanya idanu akan tarbiyya. Daga ƙarshe akwai matsalar da muke fama da ita. Ga Qur'ani, ga hadisi, ga mu da al'adu na kunya, amma gidajen aure mafi yawanci ba daɗi ake ji ba. Kaɗan ne daga cikin muke abota da mata mu. Wani ma idan ya je ya tarar, aka tar da kai kana hidimar matarka. Da wani zai shigo ɗan uwanka ya tar da kai matarka ba ta da lafiya kana mata guga kaya. Wallahi in ya je fara gulmar ka za ka yi mamaki. Ai ka fi ƙarfin shi. Mu ko kunya ba ma ji ko ba haka wani ma? Eh? Kawai dan dai matan namu sun yi nauyi ne ba sa goyuwa, sai ka ce sai ka sha magani saboda bala'in cin abincin su. Amma da ko an gwada je ai sai ka koya ta ba kai laifi ba. Yadda ke goyon ciki ni abin da yasa nake tausaya mata kenan. Wata da ta ɗauki ciki daga yau wallahi har ta haihu wata ba ta samu sukuni. Kai kana bacci tana juya yaro, ai ya kamata ka tausaya mata. Ba ma nan ta tsare mana gida, kafin ka koma gida ka ji ƙanshin girki mana. Wani ɗan izala ya ji ƙanshin onga mana sai kabara yake. Yana Allahu Akbar. Mata ta ce mai gida lafiya ko ka samu kujerar maka ce na ji ƙanshin onga. Iya girki ma. Yau mace bata iya girki ba ina. Ai shi sa da nake jin tausayin iyaye da yawa ba sa koya ma 'ya'yansu girki irin na da. Yarinya ta iya shinkafa, shinkafa kala biyar ce ake dafawa. Akwai shinkafa da miya, akwai dafa duka, akwai jollof, akwai fried rice, akwai wata shinkafa da ake haɗa da wani irin ganye-ganye malam, akwai shinkafa da wake da mai da yaji. Ka gane ta ko? Tuwo ma kala biyar ne. Kuskus kala kaza, abu kaza, ba ta iya dan wake ba, ba ta iya. Kawai sai ka dawo, sai kawai ka ji ta ce da kai, iliman, wato na dafa maka dan wake. To haka ake yi malam. Amma mace ba girki ina zaman lafiya? Ba iya magana.
Abin da ke damun mu, wata lecture da na taba yi, sai wani tsoho ya min lecture, sai ya min ta'aliki, shi ma ya rasu, Allah ya yafe masa. Na ce duk namijin da zai iya buɗe baki ya zagi matarsa, mu a irin kallon da muke masa, za a ce wani suna za ka bashi, za mu ce da shi wawa. Wawa ke zagin matarsa. Duk namijin da ke daga hannu ya doki matarsa, wanda suna za ka bashi? In aka tambaye ni, na ce mahaukaci. Don ko giya ka sha, ni bai kamata ka doki matarka ba. Giya wallahi, ko taɓin hankali kake, bai kamata ka doki matarka ba. Amma duk matar da ake zaginta, ko namiji ya daga hannu ya doke ta, to sunanta banza, ko kuma ka ce mata jaka. Ɗabi'a ta biyu, dama su mata ba su da laifi sai ƙwaya biyu. Duk laifin duniya mata ƙwaya biyu suke yi. Maza ne ko ka danna da calculator, wallahi ba za ka iya ganewa. Laifin su na da yawa. Laifin mu ba mata, laifin su na farko shine idan suka yi fushi mana ba su iya magana. Duk wani abu da kasan zai bata mutum rai, sai su faɗe shi da ran shi ya bata saboda an musu laifi. To a nan ne aure ke mutuwa wallahi. Shi yasa idan namiji bai yana da saurin zagi, to za ta rama. Yana iya cewa ba na ce a daina ajiye min takalma a nan ba. To in ka samu mara tarbiyya, tana iya cewa kai me yasa ba za ku kwashe ba? Sai mata kan tauna ɗin nan, me yasa ba za ku kwashe ba? Allah. To idan namiji ya kai namiji, yana iya kwashe ya mata wani horon daban, amma sai ya ce banza. To in ba ta da tarbiyya, ta ce da shi banza yayi dai. Yana ba da aka ce wallahi ma da suna yi. Mara tarbiyya tab, to watakila uwarsa tana ƙaura, watakila mahaifiyar tana ƙaura. Tab, a rashin tarbiyya sai ka bi ta ƙaura za ka ga rashin tarbiyya. Ka ga bata kama sun uwa ba, amma ta zagaye. To wannan shi ne laifin mata. Duk lokacin da aka ɓata wa mata aure rai, ita da mijinta, tana iya faɗin maganar da in ta faɗe ta, ta san za ta tunzura shi. Saboda duk mace ta san abin da mijinta ke so, ta san abin da bai so. Abu na biyu, rashin godiya. Wata ba ta la'akari da ana masifa. Kullum addu'a muke Allah ya mana sulhu tsakaninmu da masara. Amma wata ba ta iya bambancewa, sai ta kunna mai wuta a lokacin da ba shi da shi. Ko ya yi ta ƙin godiya, ta raina. Banda wannan wani ba san wani laifin mata ba. Shi kenan ba ya bi nan. Amma namiji babban laifin ma na farko shine wani yakan manta ta rabo da anguwarsu ko gidansu da danginta da ƴan uwanta da iyayenta, inda ta girma ta shekara 17 ko 20 ta saba da su, ta zaɓi rayuwa ta zo ta zauna da kai kai kaɗai a duniya. To wannan kawai ya isa ni imma mace adalci a wurin. Na auro ta daga wani gari, ta biyo ni Zariya ko ta bi ni Makarfi, ta zauna saboda ni. To in ta yi min laifi, laifin ba ya wuce girma ya kai girma ba, zai wahala gaske in tanka mata. Abin da ya kamata mu ke. To shi yasa na ce miki duk matar da mijinta zai doke ta jaka ce. Sai malami na ya gaya min ya ce abu biyu suke yi a doke su ko a zage su. Na ce me? Ya ce abu na farko, akwai matar da in ka fita magana ɗaya sai ta faɗi bakwai. Wallahi wata in ka ce mata in kuka caca baki har ai shiru, har kai shiru kai, ita ta shiga kicin tana maganganu. Allah mala, ka shiga kicin kana maganganu, ta fito tana ƙananan maganganu. Idan ka ce za ka tarka yanzu sai iyaye ma su ji magana. Wata rana fa malam muna zaune da matan nan tawa, sai wata yarinya ta kira ni a waya, ta kira da so ɗaya, ta kira da so biyu. Sai na ɗauka, muna cikin wasa ko Najeriya da ita, tana ta yanka ta tana ma abin. Da na ɗauka mama, sai na ce da yarinyar ta, ina gajiya hajiya, ya ayyuka? Na ce eh, da Allah idan na gama zan kira ki, ina wani abu ne. Kawai sai mata ta ko wani kumburi inda ka san banki ya ji isi. Ta shiga kicin kaza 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 kaza. Sai a rubuta wani fakewa da fatawa, shi sa malamin da ta ƙarya. Sai a riƙa wani fakewa da fatawa, sai ku je da muke. Shi sa malamin kuma ni wallahi na dawo daga wa'azin ma, na dawo daga irin wannan wa'azin kenan. Ina gaya maza da mata don wurin haɗa maza da mata, ina gaya musu yadda za a yi haƙuri da juna. Sai ga shi ya faru da ni. Shi kenan sai shiga kicin suna da ƙananan maganganu. To yara na guda biyu maza suna zaune suna daddana kwamfuta akan kujera suna abu da sai ɗaya kalli ɗaya, sai na kwashe da dariya. Sai suka ci gaba sun yi raɗa ba su abin da suka faɗa ba. Sai na ce Ahmad, sai ce na je ka kicin ka kira min mamanka. Dan zo sai ce baba dan Allah ka yi haƙuri, kaga wanda magana ku. Yana gudun kada ya je ta buge shi. Sai na ce ka je gaya mata, sai je gaya mata a bakin kicin, baba na kiran. Sai da kare ce ina nan zuwa. Ba fa abin take a kicin da wa shi ko take a kicin da. Da ta gama sai ta dawo.
Tana zuwa dab da wurin, yara suna zaune, sai na miƙe. Ina miƙe ma da sai na dafa kafaɗar. Sai ta kina bani mamaki wallahi. Sai ta wani kalle mamakin me? Sai na ce bari miki tambaya. Sai ta ina jin ka. Ni auren nan na kosa ka yi in huta. Kullum waya da safe waya da ciki dakata. Ya ce tsakaninki da Allah da daddare kina ganin taurari a sama ko ba kya gani? Na fita ina ganin su ma. Na ce idan rana ta yi kina ganin taurari? Ta ce a'a. Saboda me? Ta saboda hasken rana. Na ce to duk waɗannan ƴan matan suna kira na. Wallahi taurarin nan ne da na gani posta ce. Sai kuma ce shuru da Allah ko? Ka san abin da ƙaramin yaro ya ce da babba? Wallahi ita take gaya min da bakinta. Ta je sai da wanda zai ji yaron ƙaramin yana ce babba sai kai baba bala'i ne ya ƙara ta. Wannan abin da ya cikin baba bala'i ne ya ƙara ta. To bari ki jin gaya miki. Kun sa abin da ke so mu ɗauki darasi a cikin sa? Nakan gaya maza yanzu da a ce na yi aiki da wani tunani sai in ɗauki irin tunaninta. Wani ya ce ko ban da incin ni mijin mace nawa ne, ba za ta fahimce ni ba. Ko ba gaskiya ba ne? Amma tunda ta yi haka ne don soyayya, ya kamata in ba ta yancinta. Idan da aka wannan nan ba a wuce ba, shi ne da yaron ta ya fito zai tafi islamiyya, sai da shi ya ce mata rana ta fito babu sauran shi zai ka dawo sai zan kama kai ka ga baban ko ka ya fito ce ku zo ga naira 100 ku zai ku abin kana zuga yara suna rashin kunya. To abin da ke so nuna mana haka ake yin rayuwa. Amma mace da yawan gaddama, ka faɗi ɗaya ta faɗi goma, wallahi za a samu matsala. Ya ce abu na biyu shine abu na ƙarshe, ya ce ƙazanta. Duk duniya ba mace mummuna sai ƙazami. Idan ku biyu ne a gida, ɗaya daga cikin matan ta fi ki tsafta, wallahi za ki ga bambanci tsakaninki da mijinki. Gashi yana son ki, yana jin kunyar iyayenki, ko kin zo ma kafin ita, kuma gashi kuma haifi yara, kuma gashi ana ganin shi da daraja a anguwa, ba zai rabu da ke ba, amma ƙazanta tana damunsa. Saboda wata akwai dambun ƙazanta, kuma sai da zauna tana zagin mijin, ni baya son ya shigo ɗaki na, baya son cin ko abinci na zuba mai a ɗaki sai ya fito waje, ƙazanta ce. Yanzu wata farabanta da wanka tun zaɓen Buhari na farko. Har ya zo aka yi na biyu, aka zo aka yi na Tinubu. Ba ta wanka, sai shekara tara tara take wanka. Ɗan kiɗan da ake ba ta yi, ɗan ƙunshin da ake ba ta yi, ɗan adon da ake yi ba ta yi. Wallahi wasu ba sa yi. A ɗakin ta fa mijinki yana zuwa ya dawo da rana ya zo ya ci abinci. Da yawa wasu matan sun koya maza su cin abinci a waje. Ai malam ba zama ka kawo ni na ma ni ta ma kosa an tashi. A'a. Me za mu ce? A kan gadonta a nan take tankaɗan gari, nan take tsintar wake, nan take firar dankali, nan take tsinka alayyahu, nan take aje guga idan ta ɗebi ruwa, a nan kan gadon take aje gugarta. Da kwanuka da abubuwa, kaji da tumakai da awakai a nan suke bacci rana. Kuma ta tashi shara an ta tattara zai tura ƙarƙashin gado ko ƙarƙashin kujera. Malam ba zaman da ta yi wanka ta yi ado sai yarinya ta tambaye ta, mama za ki je anguwa ne? Dan ita ba ta yin ado da mijinta ya gani. Sai an je an yi miki kishiya, an auro ƴan ƙofar doka wanda suke wanka sau bakwai a rana, hankalin ta ya tashi. An auro mai iya magana, ga iya abinci, ga yanga, ga tsafta. Ai shine mace. Ya faɗi magana namiji ya yi fushi, ta nutsar da shi wallahi ya kwanta, ta kwantar da hankalinsa. Ita ce mace da zaka dawo da ɓacin rai wallahi Allah hankalinka ya kwanta. Wani fa mutum kai da zai babu lokaci ne da ya ɗauko musu wannan labarin, amma bari a bari sai wata rana. To ai ni kusan kullum sai na wuce nan wurin ai. Ko yaushe nan hanya ta ce. Daga nan zuwa angon babu nisa, dan dai da dan shiya ne ma a kafa zan rinka zuwa saboda wurin babu nisa. Wallahi. Na? Iyaye na Allah ya muku albarka. Na so in ƙara samu muku wannan labarin, amma bari in bar shi. Za mu sa lokaci babu daɗewa. Nan da wata 2 ko wata 3 sai mu dawo idan ka ji abin da ko? Ta ce sai satin da za yi azumi ko? Allahu akbar. Ta ce yayi nisa. To in dawo sati na sama? Kun ga wannan satin bana na sati a dai bashi sati 3 in Allah ya yarda. Dan akwai dare za mu karanta wasiyatul ummi ibn Jahad da zawad ta kuma mutu binta Harisa. Ita ma ba za mu iya gama nan ba, ita ma idan mun yi abin da muka yi za mu kuma dora in Allah ya yarda.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya mazara ku albarka. Allah ya ji kan iyayenmu. Allah ya ji kan iyayenmu. Allah ya ji kan iyayenmu. Allah ya musu gafara. Allah ya musu gafara. Idan zan dawo ka tuna mun zan zo da matata dan a nan anguwan ni ma zan sa ta samo mata abokiyar zama dan ta gaji zama ita kai. Shekara 20 da wani abu da mata ɗaya malam mama. Eh mana. Sai na shirya kawai. Zan abu da sai koma gida sai ta haɗa min furu salati kuma Allah ya mun fara. Sai a ɗan ci ni ga Fran za ka fita. Sai yanzu kuma na manta da wancan maganar auren. Allah ya biya muku bukatun ku na alheri. In matar take ita kadai aiki mata yawa, Allah ya kawo ta biyu mai hankali. Wanda suke so biyu, Allah ya kawo ta uku mai imani. Wanda suke so uku, Allah ya kawo ta huɗu mai ban dariya. Allah wacce ce abin Allah ka rubuta sunanta gidan aljanna. Allah wacce ce shiru bata ce komai ba, Allah ka yafe mata. Wacce ba ta son kishi, Allah ya raba ta da kishiya. Kaji yanzu ka ce amin ko? Ni ko malama da ni na mace ne ko? Ko shekaran jiya na faɗa a gida. Ni da mace ne ba zan aure namijin da bai da mata ba. Saboda akwai lada da ake samu tsakanin kishiya da kishiya, akwai dan kallon sabo da ake dan harara ɗin nan a dan wani haka. To lada 10 nawa za a rubuta? Eh wannan. Eh ai ba gaba ake ba. Kika ce mene? To wallahi malam kafin rufe ne. Na yi ɗalibai a nan samun. Na karanta da su shekaru da shekaru. Ban taɓa tsammanin kishiyoyi ba ne malam. Kullum na zo karatu sai na ce da wannan ku raba su, waɗannan ku raba su, waɗannan abokan nasu. Hijabin su iri ɗaya, takalman su iri ɗaya. Kullum suka zo kuma wallahi ɗaya ba bahaushiya bace, ɗaya ba bahaushiya ce. Ɗaya daga jihar Neja mijinta ya auro ta, ɗaya kuma daga Funtuwa ya auro ta. Amma Allah ya haɗa kansu matan. Idan da kuma ɗaya ba taɓa haihuwa ba, amma duk a ɗakin ɗaya suke, uwar gidan. Amarya ce take haihuwa, amma abin da ya bani sha'awa ya bani mamaki. Ran da yaro ya rasu sai aka ce min wani yaro ya rasu zaka je gaisuwa gidan mutanenka. Da naje sai na ga ɗaya ta fito a nan ɗakin, ɗaya ta fito, sai su kwashi dare, sai mijin ya ce malam suna ta gulmar ka dama sun ce wai baka san mijin sai ba ce wallahi ban san mijin kai ne mijin sai ce tace amma kana ba ma ya ce amma da ni zan baka labarin ina ba mu. Ya ce min shekararsa 21 na auren su. Ya ce ya rantse min da Allah a shekara 21 ne bai taɓa musu bai taɓa raba su. Na ce to suna gaba? Ya ce wallahi suna faɗa. Na ce amma baka sulhu? Sai ya ce na isa in shiga cikin su. Ya ce ita fa uwar gidan tun da amaryar ta zo sai ma amaryar wani sabo. Amaryar ita uwar gidan tana sai da abubuwa. Duk kayan ta sawo kada a taɓa mata a ɗakin amaryar take koyewa. Ita kuma amaryar ta saba ba in take zuwa ta yi bacci sai ɗakin uwar gidan. Ya ce ba sa maganar juna sai su kwana 5 komai sai dai kaji suna yin gatsaɗin su. Ya ce ina kallon su ne ta dariya. Ya ce amma wallahi wai ba sa shiri, amma kuma uwar amaryar ga ta a ɗakin uwar gidan tana bacci. An kane uwar gidan tana can. In zo ta da ɗaya tana wa ɗaya ƙunshi, ɗaya ta ma ɗaya kitso. Ya ce wasu kuma suna gaba. Ya ce wallahi haka suka zo sun sallah. Ya ce malam zama suna rufe mai baki. Datti da mutumin nan to shi ma ya rasu wallahi mijin nasu malam sun bar sosai. Har gida nan ta zo ta samu tana kuka, kishiyar ta za ta yi aure. Sun zama ɗaya. In ba ta da kuɗin hijabi biyu wallahi ɗaya ba za ta sai guda ɗaya ba saboda sabo. Sun hutar da kansu. Amma ke wata rabanta da magana da kishiyarta ba ina gaya miki tun 1987. To Allah ya mana gafara. Allah ya mana gafara. Ga barazana ga tsoron kishiya. Ai mu kishiya ko tinkiya ayi mana magani ko za ka. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, to a yanzu ki aiko da wasu ɗan 100,000. A Allah saka malam alheri. Wannan shine malam. Dan da na fara haɗuwa da malam ranar da kina tsananin son malam. Kuma ba wani wuri muka haɗu shi ne masallacin ni'ima. Ko ba wani abu da saboda gaskiya tana fitowa a bakinsa. Allah saka da alkhairi. Idan malam zai zo ni'ima da alaramman shi ke zuwa.
Wani dogo ko?
Allah ga a ba dogon ba zai alaramman
Ai aiki ne wani dan wadan.
A babba ne wala, ai Qur'ani ya wuce wasa. A cewa ina gaishe shi ma.
Zai gaya mutum Allah ya.
Insha Allah. Allah saka malam da alheri. To dai mun ji wa'azi, mun ji karatu, Allah ba mu ikon aiki da shi. Allah yanda malam ya zo lafiya, Allah mai da shi gidansa lafiya. Allah shirya ya ƙara shirya masa zuriya. Shirya ne ya daɗa kinka su. Allah sa da mu da su malam, Allah sa mu, Allah ba mu aljanna. Karatuttukan da su malam suke yi, kamar yadda ya faɗi, ba su da wani aiki sai karantarwa. Akwai ran da na je a masallaci ɗan ɗariƙu na kafin Allah ga bola a nan gidan su na karatun malam. Amma su ba su ma gane kowaye ba, amma dai tun da gaskiya ne ake faɗi kuma tafsiri ake yi, wala a can na ji ina cewa na ce, ai ga malam can yake, ga mu nan, su kuma ga su kan tsallake. Allah ya saka wa malam da alheri.